Shi daga cikin abin da ya sa ya musulunta, ya yadda akwai Allah, ya ga yadda mutuwa ta buwayi mutane ne kuma suka gagara neman solution. Ya ce to yaya za a yi, yaya za a yi a je ana ta wani kere-keren jirgin sama kaza kaza, ga abin da ya fi damun kowa a duniya, mutuwa. Ya ce kuma an ma rasa waye zai ma fara tinkararta. Kai dai ka san inda technology za ta iya magance matsalar mutuwa, to da ba duk jirgin sama da a yi ba, wannan matsalar za a tinkara. Ya ce ga nan abu ya kashe gwamna, ya kashe shugaban kasa, ya kashe sarki, ya kashe mai kuɗin duniya, kuma an zura ido. Ya ce dole akwai wani behind kashe mutanen nan. Ya ce wannan mutuwan da ake, akwai wani wanda ya fi ƙarfin kowa da yake ta kashe mutanen nan. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Farfeso ya mutu, consultant ya mutu, shugaban kasa ya mutu, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ya mutu, sarki wane ya mutu, sarki wane ya mutu. Ya kamata ai a yi taron dangi a warware wannan matsala. Ya ce to shi tun da ya ga wannan abun ya fi ƙarfin kowa, kowa ya sallama kawai ya mutu. Ya ce wallahi akwai mai wannan aikin. Akwai ko babu? Ai kai ka kalli kanka kawai, ka kalli kanka, wallahi ka san akwai Allah. Kai kanka ka kalli kanka kawai, a ce wai ba wanda ya yi ka, wai nature ne kawai, wai ɗabi'a ce kawai, ɗabi'a. Ai wannan ɗabi'ar, ɗabi'a ta tsara mutum haka. In zai yi ba haya, an mai duburarsa ta can ƙasa, ba zai kalli najasar ba. Wannan ɗabi'ar, wannan ɗabi'ar ai ta tsara abubuwa. Bayani filla filla filla. Ai kai daga ganin tsarin ka kawai, wallahi ka san akwai Allah, wallahi ka san akwai Allah. Amma a ce wannan rayuwa da muke, wai ba wani wanda ya tsara ta, wai haka kawai wai muka samu kanmu, wai haka kawai muka samu kanmu. Kuma haka kawai da ita nature ta tashi mutane, sai ta yi maza da mata, kuma ta yi yadda da a sadu, kuma ta yi yadda za a aihu,